Wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na halartar wannan gagarumin taro tare da walima na buɗe wannan masallaci mai suna Malam Adamu Kahutu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda ɗansa ya yi wannan babban aiki wanda aka fi sani da Ciyaman Dauda ko Dr. Abdullahi Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, wanda cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala Allah ya ba shi dama da iko na fara wannan gini kuma da ƙarewa cikin wato ainihin aminci. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, an fara wannan aiki a kan idon mahaifiyarsa, kuma Allah ya taimaka an ƙare a kan idanunta. Alhamdulillahi, muna taya ta murna da farin ciki yadda ta haifi ɗa mutumin kirki wanda ya san darajar addini da kuma wato ainihin hidimtawa addini. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan aiki da ai Allah ya kai ladan ga mahaifinsa kamar yadda aka ambata. Ita kuma mahaifiyarsa da ta yi tsaye aka yi wannan aiki, to muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa ta gama da duniya lafiya. Allah ya haɗa ta da annabi mu, annabin rahama, da mu baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A gurguje akwai shugaba mai girma Shak Malam Usman Hamza Albayan, wanda zai gabatar da jawabi shi ma gwargwadon hali mata yassara. Duka lokacin ya tafi, ga manyan baƙi nan sun fara ƙarasowa saboda ba da iko. Allah ya saki harshe, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na halartar wannan gagarumin taro tare da walima na buɗe wannan masallaci mai suna Malam Adamu Kahutu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda ɗansa ya yi wannan babban aiki wanda aka fi sani da Ciyaman Dauda ko Dr. Abdullahi Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, wanda cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala Allah ya ba shi dama da iko na fara wannan gini kuma da ƙarewa cikin wato ainihin aminci. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, an fara wannan aiki a kan idon mahaifiyarsa, kuma Allah ya taimaka an ƙare a kan idanunta. Alhamdulillahi, muna taya ta murna da farin ciki yadda ta haifi ɗa mutumin kirki wanda ya san darajar addini da kuma wato ainihin hidimtawa addini. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan aiki da ai Allah ya kai ladan ga mahaifinsa kamar yadda aka ambata. Ita kuma mahaifiyarsa da ta yi tsaye aka yi wannan aiki, to muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa ta gama da duniya lafiya. Allah ya haɗa ta da annabi mu, annabin rahama, da mu baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwana kuma abokina da ya gabatar da nasiha, ya gabatar da nasiha.
Wajen mu fahimci yadda ya kamata mu tsarkake masallatai da kuma yadda ya kamata mu inganta wannan aiki da aka yi mana wajen tsaftacewa, domin Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatai ɗakuna ne na Allah wanda Allahu subhanahu wata'ala bai yadda a bauta ma wani ba a cikinsu in ba shi ba. To muna roƙon Allah ya ba ma al'umma na wannan gari na kuma wannan masallaci, tun daga limamanmu, akwai liman Malam Adamu Ibrahim, akwai liman Malam Ibrahim da sauran jagorori na wannan masallaci. Allah ya taimake su, ya yi riko da hannayensu wajen kiyayewa da ci gaba da kulawa da wannan masallaci har iya rayuwarsu. Allah ya kuma ƙarfafe su akan abin da suke yi na yi wa addini hidima da kuma yi wa wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, wannan aiki da ciyaman Dr. Dauda Kahutu Rarara ya yi, ba abin da zai nuna maka face irin ka fahimci tasiri na wato ainihin haihuwar yara waɗanda suke masu addini, kuma a koyar da su addini tun suna ƙanana, su san tasirin addini da kuma su samu ruhi na addini. Kowa ya sani Dr. Dauda Kahutu Rarara mutum ne da ya samu tarbiyya ta karatun Alƙur'ani tun na allo na tsangaya. Wannan abun kuma shine bai sake shi ba. Yau duk da cewa ya fi shahara a layin waƙa, amma wannan karatun da aka ɗora shi a kansa na Alƙur'ani na tsangaya na karatun allo, to shine fa wannan tarbiyyar da ya samu ta sa ya zo ya yi irin waɗannan ayyuka. Domin dukkaninmu mun sani a Najeriya ba shi kaɗai ba ne mawaƙi, a Najeriya ba shi kaɗai ba ne mai alaƙa da 'yan siyasa, a Najeriya ba shi kaɗai ba ne mai kuɗi. Amma me yasa saura ba su yi irin waɗannan ayyukan a garuruwansu ba? Me yasa ba sa yi? Saboda ba su samu ruhi da tarbiyya ta Alƙur'ani da ta addini tun suna ƙanana ba. Idan haka, idan akwai wani darasi da ya kamata mu ɗauka na wannan aikin, mu ci gaba da ɗora yaranmu a kan tarbiyya na karatun Alƙur'ani da addini. Ya zama cewa duk abin da yaro zai yi, za a ɗora shi na farko, a ɗora shi a tarbiyyar addini, a karatun addini, ya taso ya samu Alƙur'ani, ya samu karantarwa ta addinin Musulunci, soyayyar Allah, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar shi. To duk abin da ya zama ba zai manta da asalinsa ba, kuma ba zai manta da addininsa ba. Da haka mu kula da tarbiyyar yaranmu. Kowa duk abin da zaka ba wa ɗanka, ka ba shi tarbiyya ta addini farko, kamar tarbiyya ta karatun Alƙur'ani farko sama da komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata daga cikin ababen da suke amfanar bawa idan bawan ya mutu, annabi ya ce idan mata ibni adam in qata amaluhu illa min salasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu, idan mutum ya rasu, dukkan ayyukansa sun yanke. Manzon Allah ya ce sai abubuwa guda uku: sadaqatu jariya, sadaka mai gudana. Irin wannan aikin yana daga cikin aikin da yake ɗorewa ya kai wa mutum har kabarinsa ko da bayan ya mutu, shine sadaqatun jariya. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfani da shi, ilimin da ake karantar da al'umma suka shiryu, kuma aka samu malamai suna karantarwa. To wanda duk ya karantar ko da baya raye, yana kwance a kabarinsa, wannan ladan zai riƙa zuwa ma wanda ya koyar na wanda yake na farkon. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa samun lada a cikin wannan al'ummar, saboda shine ya koyar da ita al'ummar ɗin. Abu na ƙarshe, awwaladun salihun yad'u lahu, ko kuma mutum wato ainihin ɗa na gari ya yi tarbiyyar ɗa na gari wanda zai zama yana yi masa addu'a ko da yana kwance yana kabarinsa. Kaga tarbiyyar sai annabi ya ce ɗa na gari. To ya za mu yi mu tarbiyyar 'ya'yanmu su zama 'ya'ya na gari, su zama wato ainihin 'ya'yan da za su riƙa taimakon addini, su riƙa taimakon al'ummarsu, musamman irin yadda Alhaji Dauda Kahutu Rarara yake yi. Wannan ya nuna cewa Dr. Abdullahi Kahutu Rarara wato ainihin ya samu tarbiyya ta asali, ya kuma samu tarbiyya daga gurin wato ainihin iyayensa. Wannan yasa ya tsaya tukuru wajen irin waɗannan ayyuka da kuma waɗannan aikace-aikace, babu dare babu rana. Muna roƙon Allah ya kai ladan ga mahaifinsa.
Mahaifiyarsa kuma da Allah ya rage yana tare da ita, muna roƙon Allahu subhanahu wataala ya sa ya gama da ita lafiya. Allah ya sa ta yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, muna roƙonka yadda yake taimakon al'umma, yake ƙarfafan matasa, yake taimakon garinsa da sauran al'ummominsa, Allah ya sa duk masu kuɗinmu da 'yan siyasarmu su yi koyi da abin da wannan bawan Allah yake yi. Na sha faɗe kuma ina yawan maimaitawa, hatta 'yan siyasar da muke da su, sanatoci da 'yan majalisu, da za su yi koyi da abin da mai girma Ciyaman Dauda Kahutu Rarara yake yi, wallahi da al'ummarsu sai sun so su, da jama'a sai sun so su, sai sun ƙaunace su. Ku koma yankunanku, wani ɗan majalisa ne, wani sanata ne, amma bai taɓa gina masallacin kamsu salawat a garinsa ba, ballanta ne masallacin juma'a, bai taɓa kawo wani abu na ci gaba a al'ummarsa ba, bai taɓa kawo komai ba. Amma ga Dauda Kahutu Rarara ya je mahaifarsa ya gina musu irin wannan katafaren masallaci, wanda masallaci ne da ko a Abuja ai wannan masallacin wallahi ba a isa a ce wannan masallacin bai kai ba. Kai ko Madina ai wannan masallacin masallaci ya kai masallaci, babban masallaci irin wannan, ga makaranta a ƙasa, ga masallaci a sama, ga shaguna a gaba. Kai Allah ya saka ma Rarara da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya shiryar da shi akan abin da yake kai na kuskure, wanda yake kai na daidai Allah ya taimake shi akai. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara bashi dukiya mai albarka, Allah ka ƙara ciyar da shi gaba, Allah ka ƙara haɗa shi da mutanen kirki, aminai na ƙwarai masu ba shi shawara irin su Dr. Abdullahi Alhikima. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa shi da su, Allah ka kare gabansa da bayansa, Allah ka yi ma wannan guri albarka. A nan za mu taƙaita saboda yanayi na lokaci. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.